Aure Ibada Ne, littafi na 7. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama, kana ya ara mini lokaci daga cikin lokacinsa, har kuma na kawo wannan gaba a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 7, babi na 1. Tsira da aminci da salati marar adadi su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce zuwa cikin littafin Aure Ibada Ne. Kun ji inda labari ya rikice ya ɗauki zafi. Haka zalika kuma ina dai tunatar da ku kasancewar labarin Aure Ibada Ne ga yadda ya kasance. Ban san adadin da zai kai ni ba. Ban taɓa tunanin zan yi labarin da zai wuce 10 ba. To gashi kuma akan Aure Ibada Ne na fara tunanin labari na zai wuce haka. Labari fa yanzu aka fara badakala. Sai dai in ce ku biyo Maman Usman tare da ɗan Hamza a cikin littafin Aure Ibada Ne domin jin yadda za ta kasance. Littafi na 7, babi na 1. A yi sauraro lafiya. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba a cikin littafi na 6. Ganin hakan ne ta fita a guje zuwa ɗaki, ta ɗauki waya ta kira Abba, yana tana mishi bayani kuwa da sauri. Dalili ne mai ƙarfi in ka ga Amatul Rahman ta yi kira, "Abba, ka zo gida, ba lafiya Hajiya." Hajiya ce, Hajiya a gigice ce, "Hajiya, me ya samu Hajiya?" Ita da yayi ne. Abba ai bai tsaya ƙara su jin zance ba, ya kashe waya kawai ya gida, kama mota zuwa hanyar gida. A guje yake direbin saboda sanin halin Hajiya da ya sarai tun suna ƙanana, idan dai ta kama su bata musu wasa ko kuma ta tsaya musu wani abu. Don haka duk da girman su ma ba zai hana ta ɗauki mataki ko ta yi duka ba, saboda halinta da san Alhaji da ya san halinta ne, mace ce mai zafi kan yara. Har gara ma Abba da yake namiji ne, idan sun yi laifi yakan hukunta su, gara a ce su ne shine akan Hajiya. Zaharaddin yana duƙe gaban Hajiya. Hajiya yana faɗin, "Yanda ka fitar mata da jini, to kai ma ina so ka sani sai na fitar maka da shi." Idanun Zaharaddin sun fito waje saboda wuyan riga da kuma shaƙe shi da ta yi abinka da farin mutum. Idanun nan sun fito ba kaɗan ba, ga kuma inda riga shaƙe shi, ga bakin shi da ta fase masa. Suna haka ne Amatul Rahman ta sake shigowa. Duk iya ƙoƙarin da take tana roƙon Hajiya ta ƙyale Zaharaddin, amma ina miƙewa ta yi ta sake mai da hannu tare da ƙoƙarin cirewa Hajiya hannu a wayar Zaharaddin. Ganin haka ne sa Hajiya ta kore ta tare da ture ta, ta faɗi gefe, ta ci gaba da kuka tana roƙon Hajiya. Ana haka Abba ya shigo a guje, miƙe. Ganin mugun aikin da za ta aikata ne ya ƙoƙarin cire hannunta daga ciki, amma abin ya gagara. Daga yan haka ya ce, "To shikenan Laila." Cikin zafin rai take magana, yake magana, "Kin san tun da nake da ke ba mu taɓa samun matsala ba ko?" Shiru Hajiya ta yi. "To idan ba so kike mu samu matsala ba, ki sake min yaro na." Jikinta ya sanyi hakan ya ce, "Ko baki ji me nace ba ne? Ki sake min yaro na nace." Cikin fushi ta sake Zaharaddin tare da ture shi gefe. Da sauri Abba ya je ya ɗago shi, ya ɗauke shi suka yi ɗakinsa. A bakin gado ya zaunar da shi, ita ma ta zauna sai haki take. Ganin hakan ne sa Amatul Rahman ta buɗe firij ta ɗebo ruwan sanyi ta kawo mata, tana mata fifita. Suna shiga Abba yake tambayar sa abin da ya haɗa shi da Hajiya. Shiru yayi. Idan har ma ya banda haƙi to babu abin da ba, idan banda haƙi babu abin da yake. Abba ya tambaya har ya gaji babu amsa. Ganin haka ne yasa ya ce, "Mai son, zauna a nan, bari na je ta bakin Hajiya." Da kansa ya tambaye ta. Abba na fita daga ɗakin ya shige, ita ma tana ganin sa ta gyara zama, ya zauna kusa da ita. Sai da ya gyaran murya ya fara da cewa, "A zahirin gaskiya ban ji daɗin abin da kika aikata ba. Baki gudun abin da Allah ya kiyaye miki. Wani abu ne ya faru da har kike haka? Ke kika haife sa, amma ina so ki sani hukuma ba ta barin kowa bare wai don mafi kusanci. Lokuta da dama na sha faɗa miki ki daina hukunci cikin fushi, saboda na lura da ke a duk lokacin da kika yi fushi ba ki iya controlling na zuciyarki, kina iya aikata abin da bai da kyau. Ko kuma yaya Alhaji kenan, kana magana ne akan ɗan nan, baka san abin da Zaharaddin ya ba ne shi yasa. To menene mai son nawai da har zaki aikata masa haka? Wani irin hukunci zaki aikata masa wannan hukunci? Wani laifi yayi?" A nan ne ta faɗa masa komai. Salati Abu ya tare da sallame a take fice daga ɗakin ya zuwa ya samu Zaharaddin. Ya ɗaga ido yana kallon Abba, cikin fushi yake magana, "Zaharaddin, baka kyauta ba, kuma ka ban mamaki, saboda wulakanci ne za ka yi ma 'yar mutane haka? Kenan idan aka yi wa Ƙanninka haka zaka ji daɗi? Dan ma kana ganin haddani kenan da na haɗa maka aurenta shine bari wato kai mata wannan abin ko? To ka sani tsakaninku babu saki, babu saki. Idan kuma kana ganin dan kana da wata mata ne shi yasa kake haka, to wallahi zan haramta maka ita kanta matar naka, sai na ga yadda za ka yi. Idan kuma haka ne, kafin raina ya ɓaci, ka je ka ɗauko ta zuwa asibiti, kuma kai da kanka za ka yi jinyar ta, babu wadda zai taya ka har ta warke. Zaharaddin, daraja ɗaya kake ci, ba don haka ba wallahi da zan cire ka daga cikin ‘'ya'yana, zan yi mummunan saɓa maka. Amma kuma ina so ka sani ka kai ni makura, ba haka ba. Ka tashi ka je ka ɗauke ta kuyi asibiti, ka tabbatar da an bata kyakkyawar kulawa. Kawai ya fice ba tare da ya ce wani abu ba. Yana fita Abba ya ce, "My son." Ya ce, "Na'am Abba." "Ka san duk hanyar da za ka bi ka lallashe ta tare da bata haƙuri. Ko da wasa ba na so gidansu su ji wannan labari." "Zan kiyaye." Ya tashi ya fice. Yana komawa ɗaki, Aisha ganta kuka take har ta gaji. Tana ganinsa ta rungume shi tare da kuka. Rungumar ta yi da lallashinta. Ganin jini a bakinsa ne ta take tambayar shi lafiya ya yi wa Hajiya, me ya mata mai zafi da ta yi masa haka? Wani laifi ya mata shine ta yi maka haka? Eh, ta yi haka ne kawai saboda in ranta ya ɓaci za ta yi abin da ya fi haka ma. Kai, za ta yi abin da ya fi haka? To ni zan fita. Ina za ka je? Hajiya ne ta aike ni, zan je na dawo, nan babu nisa. Sai kuma shikenan, sai ka dawo. Aisha, bari na je na dawo. Allah ya da kai lafiya, ki kula da kanki. Yana fita kuwa ya ɗauki kin motarsa ya fice kai tsaye gida ya nufa. Yana shiga, Amatullah ya gani a falo tana kwance akan three seater, tana game ne da wayarta. Ganinsa ne sa ta miƙe tare da cewa, "Sannu da zuwa yaya." "Yauwa, sannan ki. Ina Zainab ɗin ne?" "Tana ciki." Ya sa oke kawai shige ciki. Yana shiga ga Zainab a kwance kan gado, rufe ido ya kamar ta rufe ido kamar mai bacci, ba bacci take ba. Ya karisa bakin gado tare da kiran sunanta, "Zainab, Zainab." Tana jin sa bata buɗe idonta ba. Haka yasa hannu ya bubbuga filon da take kai haɗe da buɗe ido. Bayan ta buɗe suna haɗa ido kawai, da sauri ta juya masa baya tare da jan dogon tsaki. Zaharaddin ya ce, "Ki tashi mu tafi asibiti." Shiru. Zainab, da ke fa nake magana. Ganin da ya magana har baki uku bata amsa ba ne, daga nan kuwa bai sake magana ba, ya juya ya ɗauko gilanta ya ɗaura a wuyarsa, sannan ya sa hannu ya cicciɓe ta kamar jaririya ya fita. Zainab tana shure-shure sai ya sauke ta, amma ya ƙi. Amatullah na ganin Zaharaddin ya ɗauki Zainab, da sauri ta miƙe tare da cewar, "Yaya, lafiya?" Cewa kawai ki zo ki buɗe mini ƙofa. Amatullah tana buɗe masa ƙofa ya fita zuwa mota ya je tura ta. Ta tsaya tana kallon su kamar sakarya. Sai da ya sa ta a mota sannan ya zura hannu tana yunkurin fita ya ce, "In kika fita a motar nan kuma za ki sha mamaki na, wawuyar banza kawai." Duk abin da Zaharaddin ke yi fiskansa a ɗore ne, babu alaman dariya ko wasa. Haka ya tilasta mata ta zauna shiru, ya shiga mota kawai ya zauna. Na gani ya shigo ne kawai shi ma bai kula ta bai ja mota suka yi asibiti. Suna isa, bayan ya fito ne ya buɗe mata mota tare da cewar, "Ai sai ki fito ko?" Wani mugun kallo ta yi masa, ta juya kawai ta bar wajen, ta kama murfin ƙofar domin miƙewa. Tana fita Zaharaddin ya matsa gefe. Tana rufe motar ɗin ya zagaya ya sa wa motar saki ya zagaya, ko kallon ta bai yi ba. Ya ce, "Idan kin ga dama sai ki biyo ni." Bata tanka ba, a hankali take jan kafarta tana bin shi. Suna shiga. Bayan sun shiga ne kawai inda wani madaidaicin ɗaki ne, wata mata matashiya ta ɗan fito daga wani ɗaki. Yadda Zainab take jan kafa ne ta iso da sauri tare da cewar, "Ayya kai yaro, ya aka yi haka ne?" Kamar Zaharaddin ba zai juya ba, jin ta ƙara kiransa ne yasa ya juyo yana duban ta ba tare da ya amsa ba. Ido kawai ya zuba mata, ta ce, "Da Allah ka taimaka mata, ka taimaka mata mana, baka ganin yanayin jikinta ne?" Tsaki kawai a zuciyarsa ya sa hannu ya kama wani hannunta suka tafi. Matar ta ce, "To ko kai ba, Allah ƙara lafiya." "Amin, na gode." Suna shiga gun doctor, da kansa ya zaunar da ita, ya mata duk abin da yake ya makamata da tambayar ta me yake tafe da su. Cikin kunya Zaharaddin ya masa bayani. Murmushi doctor ya sannan ya ce, "To shikenan, ba 2 minutes zan duba ta." Ya tashi ya fice. Doctor ya gama dubawa sannan abin da zai yi, Zaharaddin ya shigo. Bayan ya shigo ne doctor ya masa bayani da abin da za a yi, ya rubuta masa magunguna. Suka yi sallama, da kansa ya ɗauke ta sai kai ta mota ya zauna, sannan ya zagayo shi ma ya koma. Haka ya ja mota suka yi gida. Da yake.
Yana zuwa ya sake ɗaukan ta zuwa ɗaki. Amatullah da take zaune a falo ta yi musu sannu da zuwa. Yawwa, kawai abin da ya ce kenan, ya wuce ɗaki ya shimfiɗar da ita ya kwanta, ya je ya ɗauko ruwa ya zo bata tare da ledan magani, ya ajiye kan durowan da ke gefe ba tare da ya mata magana ba. Ya fita zuwa falo. Yana zuwa falo ce, "Amatullah, ki je gida, sai na zo." Ba tare da musu ba ta ɗauki gelenta suka yi sallama. Tana fita ne ya zauna kan kushin ɗin da ke wurin tare da tunani kala-kala yadda zai yi da Zainab. Bayan Zaharaddin ya fita ne Zainab ta miƙe ta ɗauki magunguna ta sha ta koma ta kwanta. Amatullah na isa gida suka yi karo da Abba. Zai koma kasuwa. Ta ce, "Sannu Abba." "Yawa sannu, ya mai jikin?" "Jiki da sauƙi, sun dawo shi yasa ne ma na dawo gida. Ina yayan naki?" "Na bar shi a gidan, shi ne ma ya ce na dawo gida." Amatullah kenan. "To komawa zaki, ina so ki zauna da su zuwa wani lokaci. Kin ji?" "To ba damuwa Abba." "To bari in shiga gida in ɗauki kaya na tukunna." "To yi maza ki ɗauko sai na sauke ki a gidan na wuce." A gurguje Amatullah ta yi ciki. Hajiya tana ɗiban kayanta ta tambaye ta, ta sanar da ita yadda suka yi da Abba. Bata yi musu ba, hakan kawai ya mata daɗi, saboda ko babu komai ta san hakan zai sa ta samu labarin abin da ke tafiya. Zaharaddin kuwa yana nan a kwance. Amatullah ta yi sallama ta shigo, ganinta ne da jakar kaya sa tambayar ta, "Lafiya?" "Abba ne ce na dawo nan da zama in taya ko aiki saboda yanayin jikinta." Shikenan. Ya nuna mata ɗakin nan da yake kwana. Amatullah ta ajiye jakarta. Zaharaddin ya ce, "To ki je kicin ki yi wani abu." Ta ce, "To shikenan." Tana shiga kuwa abinci ta haɗa musu, inda ta yi komai ta zo ta haɗa a dining table. Zaharaddin ba yadda zai, saboda ba za ta iya ita ba za ta iya fitowa ba, dole sa ya ɗauki abincin ya kamo ta zuwa dining ya zaunar da ita. Amatullah ta zuba musu suna yana bata a baki. Haka dai kaɗan kaɗan Zainab ta ci har ta ƙoshi. Bayan sun gama ne ya ɗauke ta ya mai da ita ɗaki ta kwanta. Da daddare kuwa Zaharaddin ya rasa yadda zai yi, saboda yau dai Amatullah a gidan take, babu damar su raba ɗaki, dole ɗakin Zainab zai je ya kwanta. Amma kuma ko ma ya ne zai juya zai kawai, kowa juya wa ɗan uwansa baya, babu wanda ya tanka wa wani daga cikinsu. Zainab dai mugun bacci ne cikin dare kawai take, har ma ta ɗauki hannu ta ɗora a jikin Zaharaddin, da sauri ya cire hannun. Can an jima ta sake labto kafa ta cinyoyinta duka ta ɗora masa. A lokacin bacci ya riga ya kama, ko da zai farka kawai sai dai ya ga Zainab ne ta ɗora masa hannu ko kuma cinyanta. Da sauri zai ture ta tare da jan dogon tsaki, ita ma haka za ta sake juyawa. Haka suka kasance junansu gaba ɗaya bacci suke yi har ya ɗauke su suka ci gaba da daga inda aka tsaya. Haka dai kuwa da na ga hakan ne, ni ma tashi na yi na bar musu ƙofar ɗin, na koma falo akan kushin, na ce, "To bari na yi maneji a nan." Allah sarki, haka suka kasance. Ganin Zaharaddin ya bar mata gado ne yasa ta buɗe ƙafa ta bararraje inda ta yi ta baccinta shi ma haka. Da asuba babu yadda Zaharaddin bai da Zainab ba akan ta tashi ta tafi, amma ta ƙi. Da ta ga dai kawai ya nace sai ta tafi ne ta sa kuka. Ganin kukan da take ne ya ƙara jin haushinta, dole ya sa ya ɗauke ta zuwa toilet inda ta yi alwala. Tana gamawa sake ɗaukan ta zuwa bathroom. Wayo Allah, zuwa bedroom ya shimfiɗa sallah ya haɗe da hurga mata abin, sannan ya wuce ya je alwala ya tafi sallah. Da safe dai ta samu sauƙi, amma ta ƙi nuna masa haka, sai wani ƙara narkewa take yi. Amatullah ne kawai take musu duk abin da ake buƙata. Breakfast dai akan dining table. Ganin Zainab bata fito bane yasa ta ce, "Ya ko dai ba za ta iya fitowa bane, shi ɗakin za a kai mata?" Bai tanka mata ba sai da Amatullah ta ƙara magana ya ce, "To." Ɗauko plate kawai ta ɗiba haɗe da tea ta haɗa ta kai mata. Hanyar ɗakin ɗin Zarar ya ce, "Kawo na kai mata." "To yaya, tun da dai haka ne, to bari na kai kawai na haɗa muku tare, sai ku je ku karya tare." Cikin zafin nama ta haɗa komai tare da duk abin da za ta yi ta miƙa masa ya shige ciki. Zainab na kwance Zaharaddin ya shigo, tana ganin shigowarsa ta rufe ido kamar mai bacci. Ajiyewa ya a gefe ya ɗauki nasa ya koma can kan kujera ya zauna ci gaba da shi. Zainab tana kallonsa amma ta juya mishi baya. Da ta shi ma da ya ga haka ya ce, "In kin ga dama ki tashi ki karya, in kika ga dama kar ki tashi." Har ya rage Zainab bata tashi ba har ya ƙare. "Ba na son iskanci da renin hankali fa malama, in za ki tashi ki tashi. Kin san na san ba bacci kike ba ko?" Ta miƙe. Already dai ya riga ya haɗa mata tea ɗin nan. Da sauri ta ɗauka ta sha, sannan ta koma za ta ce, "Na gama aika, zo ka ɗauka." Sai da Zaharaddin ya galla mata uban harara ce, "Da uban wa kike yi ma tukunna?
Ba tare da ta tanka mishi ba ta koma ta yi kwanciyanta haɗe da jan bargo ta rufu. Miƙewa ya ɗauki tire ɗin ya fita da shi. Yana fita Zainab ta kwashe da dariya. Jin tafiyarsa ne yasa dawowansa ne yasa ta koma kawai cikin bargo ta rufu. Shi ma ya shigo ta kan kanta. Bebe ma ya wanka ya shirya ya fita zuwa gidan su Hajiya. Kayan da ya cire ne kawai bai bi ta ko ina ba ɗakin, har ma da tawul ya goge jikin shi. Yana fita ya yi tafiyarsa. Yana fita Zainab ta fito falo gun Amatullah suka zauna suna hira. Duk dai tana matsayin yayanta, amma hakan bai hana ba ta girmanta ba, tunda dai ta san ba sa'ar ta bace. Suka ci gaba da hira, kowa na ba wa kowa girma. Zaharaddin yana shiga ɗakin Abba ya gaisa, sannan ya je ɗakin Hajiya gaishe ta tare da tambayar mai jiki da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi. Ya miƙe kawai ɗakin Aisha har ma da ɗora hannu a ƙofar zai tura kenan sai ga Abba da sauri ya ce, ina zaka je? Ya ce zan duba Aisha ne. Lafiya? Ai lafiya ke ɓuya, ka san in dai da babu lafiya da za mu sanar da kai. Ita ma muna tare da ita, don haka ka koma gun matarka kawai wadda ba ta da kowa. Amma Abba, ba na buƙatar wani abu, ka koma, ba na son musu. Shi kenan Abba. Zaharaddin ya yi waje. Abba ya ce, ya aka yi ne? To ina so ka sani na haramta maka zuwa wannan gidan daga yau har sai bayan sati 2. Ko kasuwa ba na so ka ƙara fita daga yau. To kawai ya ce sannan ya fita. Abba ɗakin Hajiya ya shige. Ashe duk maganan da Zaharaddin ke yi da Abba, Aisha tana maƙale a ƙofa tana ji. Wani baƙin ciki ne ya kama ta. Haka ta kasance a zuciyarta take ji, amma dai ta zauna bakin gado tana ajiyar zuciya. Su Zainab ne suna cikin jin shigowar Zaharaddin ya sa ta miƙe a guje ta bar falo ta koma ɗaki. Amatullah da ke kusa da ita har tsoro ya kama ta saboda ganin Zainab da take da gudu ta kwasa, amma bata ga abin gudu ba. Tana haka ne kawai Zaharaddin ya sallama ya shigo. A lokacin ne ta gano dalilin da yasa Zainab take gudu. Murmushi ta yi tare da ya masa sannu da zuwa. Bai ƙariso falo bai zauna suka ci gaba da hira da Amatullah. Zainab tana ɗaki, duk maganar da suke yi a kunnenta ta ƙi fitowa. Da haka suka ci gaba da zama har tsawon sati 2. Zainab bata nuna masa ta warke ba, duk kwanciyar da suke yi a gu ɗaya, amma babu abin da ya sake shiga tsakaninsu, domin shi kusan kwana yake yi yana suna chatting da Aisha. Zainab da ta gano haka ne duk dare sai kawai in yayi sai ta ƙi bacci saboda ya yi mata magana. Ko da ya magana ba ta kula shi, zai magana har ya gaji ba za ta tanka ba. Iyawa kararsa dai kawai in ya gama chatting ya kwanta. Tun daga lokacin Zainab ta sa wa Zaharaddin ido ga duk chatting ɗin da yake yi, tana kiyayewa da wayar da yake yi ko babu arziki. Hakan ya bari, shi ma ya bari ne ba don wai tsoronta ba, a'a, yana gudun kada su Abba su ji yana waya da Aisha ne kuma yana gidan Zainab. Da haka suka ci gaba da zama, yana kiyaye duk kuskure ko da ɗaya ne. Bayan lokacin da suka gama da Zainab, yana da abin da zai yi. Idan ma suna kwance ne da ya lura tana da mugun bacci, filo yake sakawa tsakaninsu, ya jera filo, a cewarsa ya yi katanga kenan tsakaninsu. Duk da haka baya hana Zainab a mugun baccin nan ta kwashi kafa ta lafta masa wani lokaci da gangan kuma take yi, shi yasa ya bar mata magana. In har ta kai da nisa sai ya bar gadon. Gashi Zaharaddin ya tsani kwanciya akan kujera ko kuma a ƙasa. Duk ranar da ya kwanta akan kujera to a takure yake, baya samun bacci a ranar. Haka zai kasanta bayar da zai ganin haka ne yasa shi kuma yanke shawara, saboda ya gaji da abin da take masa cikin dare, yasa yana kaiwa 12 a falo cewarsa kallo yake yi. Ita ma Amatullah da take tambayarsa shigewa kawai take yi ta bar shi a gun. Yau dai abin da ya ishe ta allura ne ya samo ya ajiye a kusa da shi, sai dai kansa yana wani irin yanayi, ya saka a katifar ta ƙasa ya kwanta kamar mai bacci. Duka tunanin Zainab bacci, saboda yadda ta ga ya bararraje ya buɗe ƙafa, sai da ta ƙare masa kallo sannan zuciyarta take faɗi, don son banza a tunaninka ka ga gadon banza, bari ka zo har za ka kashe ko, to wallahi maganin ka zan yi. Hawa gadon yayi, hawa gadon ta sai da ta bashi kusan mintuna 10 zuwa 20 a haka sai ta buɗe ido ta leƙe shi, ta ga dai kamar bacci yake shi ma a lokacin ido a rufe yayi ta yayi yana ta kiranta, ta zuba masa ƙafa.
Ganin idonsa a rufe ne yasa Zainab ta yi murmushin ƙeta. A hankali ta fara birgima, sannan ta kwashi kafa duka biyu ta lafta masa a fuska. Shi ma Zaharaddin da yake kwance murmushi kawai yayi, sannan ya sa hannu a hankali ya zaro alluran da yake a ajiye. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafin Hauwa S Zaria, wato Maman Usman, wato surukata. Sai da ya zaro alluran nan da ƙarfi ya caka mata, sai a cinyarta da ƙarfi ya danna mata. Ai ihun da ta sa ne take kiran, "Wayyo Allah, na shiga uku, kunama ya ce zai ni, wallahi kunama ya ce zai a gadon nan." Allah sarki. Ihun da take ne yasa Zaharaddin ya kunna wutan ɗakin. Zainab duk ta bi ta ɗure, babu arziki take, ta kwance zaninta tare da faɗin, "Wallahi kunama ne, kunama ne," tana birgima. Kallo ɗaya Zaharaddin ya yi wa Zainab, shi kanshi bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba. Ya yi dariya ba kaɗan ba har da ƙwalla. Kuka ta tsaya tana kallonsa. Sai da ya dariya ya ishe shi, sannan ya matse tare da cewar, "Muguwar banza kawai, mutum na jin bacci zaki hana shi bacci saboda zalunci. Babu wani kunama a ɗakin nan, ni ne kawai, ni ne nan na soka miki allura. Wallahi gobe ma in kika ƙara sai na miki wadda ya fi haka. Wallahi gobe ma ki ƙara sai na yi wadda ya fi haka." Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa, mugu azzalumi kawai, macuci, ni ban yafe maka ba, Allah zai saka mini. Ki min shiru a nan ko kuma na miki duka wallahi. Ke ba muguwa ba ce? Saboda ke ina je ina gani aka hana ni zuwa gun masoyiyata, abin ƙaunata, a bar alfahari na, farin ciki na, Zaharaddin kenan. Ai ni ban yarda da Aisha tana son ka ba tunda ta guje ka duk irin halaccin da kai mata, amma da yake butulu ce ita, ta guje ka ta auri wani, sai da ya gama moranta ya gaji da ita ya koro ta ta dagare ka, kai kuma ka ɗauki ragowa, wai har kana wani wai bakin kana da bakin kiranta masoyiyarka. Eh, wannan kuma tukunna ma na tambaye ki." Ka tambaye ni mana, ina sauraron ka. Wai ma kin san me ake kira soyayya kuwa? Ban sani ba, kai ba ka sani ba. Shi yasa ma inda kin san abin da ake kira soyayya da ba za ki faɗi haka ba. Oho dai, kai ka sani. Ke ce dai kika sani tunda dai aka yi miki auren dole. Kai kai kai, lallai ma ni kake so ka kira da auren cushe, auren dole? Ni cusa maka aka yi kenan. An kira ki da ɗin ko ma menene. Idan har ba ma dan darajar su Abba ba, da ba abin da zai sa na zauna da ke, wawuya kawai. Allah sarki rayuwa. Wallahi Zaharaddin, in ban da darajar iyaye, ko ni kaina da ka gani babu abin da zan yi da kai, saboda a cikin samari na ma babu wawa kuma soko dolo irin ka. Me ma wani abin so banda ma darajar iyaye? Kai wallahi albarkaci ka ce. Zainab, saurara mana, in har fa baki iya bakin ki ba, to lallai kina tare da wahala. Na fuskanci wawancin naki ya wuce haka. Tun farko fa ba san aure na da ke nake ba. To shikenan, ni ma fa daga gani ba san ka nake ba, kuma ba zan taɓa ganin laifinka ba, saboda komai da yake damun ka na fuskanci ba komai ba ne face daƙiƙanci da toshewan basira. Yau ne kuma ka fara nadaman aure na? To ni tun ba yau ba nake nadamar aure na. Tun da na daga kaina na ganka matsayin mijina nake ta nadaman zuwa na duniya. Allah sarki. Aliyu masoyina, abin ƙaunata, abin alfaharina, yana matuƙar kula da ni, yana jin maganar iyayensa. Na san da Aliyu na aura bai zai taɓa mai haka ba. Aliyun banza, Aliyun wofi. To ba Aliyu ba, in ma uban Aliyu ne, na rantse da Allah ko da wasa kika ƙara kiran sunan wani katon banza a gidan nan, sai na kakkarya ki, na je kuma shi ma na ci uban shi da huɗu. To ba za dai ku ji wannan a bakina ba, maman Usman ne dai ta ƙago wannan, ni ba ruwana. Kai dai ka sani, domin babu wanda zai hana ni kiran sunan rabin raina. Ai kafin ta ƙarisa bai tsinke ta da wani wawan mari da sauri. Ya sake tasowa zai kamo ta, da haka ta samu ta kauce. Ya ci gaba da hakan ɗin, ki ci gaba ki gani. Hakan ya sa tana gudu suka kama zagaye ɗaki, da ƙyar ya samu ya kama ta, sai dai yana danne ta sannan ya sa hannu ya matse bakinta. Matsewa ya da ƙarfi, jin zafi ne ya sa ta kuka. Da ƙyar ya sake ta, sai da ya ce, ko da wasa na sake ji ki gani, za ki ga me zan yi miki. Haka da ta miƙe, ai kuwa bata ƙara ba, kawai waje ta yi, kowa ya kwanciyarsa. Tun daga lokacin kuwa kowa kama kansa, kowa ya shiga ruwan ɗumi, amma a duk zuciyarsa Kullum idan ya tuno da maganar da take yi na faɗan Aliyu, sai dai ja ƙaramin tsaki da kansa ma. Mafi yawancin lokuta yakan ji Zainab yakan tambayi kansa wai ma me yasa ke damun kansa ne akan wannan ma da ba ma wani abu ba ne. Me ne ma haɗinsa da Zainab? Mata uku, balle har wani maganan Aliyu ya dame sa. Tsaki kawai ya juya mata baya. Ganin yau tsawon kwana 7 kenan Zaharaddin bai zo gunta barin ta yi mummunan ɓaci. Tun da safe take ɗaki, yau ko leƙowa bai ba ma, sai gashi yana shiga ɓangaren su Hajiya ma ba wani abu, sai kawai ta ji tana juyowa kuwa ta faɗa kan gado. Zaharaddin yana yawan kiranta ko su yi chatting, yana rage mata abubuwa, amma yanzu dai ba kamar da ba. Zaharaddin ya rage yawan kiranta da suke yi da kuma yawan yin wani abu da jin muryarta, maybe sha'awarta ne ya ragu masa. A nasa tunanin haka shine mafi sauƙi a gare sa. Nasir kuwa a tun inda yake kuwa batun jinyarsa. Alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na bakwai. Mu je zuwa a littafi na bakwai ɗin kuma babi na biyu don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman 'yar mutan Zaria. To mu je zuwa a babi na biyu cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na bakwai. A can inda ake jinya, Nasir ya samu sauƙi garau. Ganin sauƙin da ya samu ne yasa kawai suka wuce suke zagayawa da Fatima inda suke yawonsa sosai. Ya so ya dawo gida saboda yana buƙatar ganin su Khadija da Jabir. Fatima bata masa musu ba, haka yasa suka sa ranar dawowa gida Najeriya. Suna dawowa sun koma Egypt, Nasir ya amshi maganin shi. Suna zuwa ko saboda zirga-zirga, Nasir yana buƙatar ya ga komai yaransa. A ranar suka bar India zuwa Egypt. Bayan sun isa ne bai samu ganin doctor ba a ranar, sai da ya kwana. Ba don Nasir ya so ba, ba yadda zai so komai dare yau yaransa yake son gani. Tun da ya ji cewa ba su samu komawa su a lokacin da ya so ba, cewa kawai ya Allah dai sa haka shi ya fi alkhairi. Amma ina, sai da ya kira gida suka yi magana da Khadija da Jabir tare da tambaya suka gama, sannan ce gobe suna dawowa. Khadija da Jabir suna ta murnar zuwan babansu da Fatima mamansu. Haka suka kwanta suka tashi da safe. Nasir dai babu kafa babu hannu, gashi yana son magana babu hali. Sarki rayuwa kenan. Bayan sun gama waya sun kwanta domin yin bacci akan da safe za su tashi su bi jirgi. Rayuwa fa kenan inda take bayar da Allah baya yi da bawansa. Fatima da Nasir dai sun gama waya da gida sun kwanta lafiya lumui lafiya kalau, amma da safe suna tashi Nasir ya gagara aikata komai, babu hannu babu kafa, magana ta gagara. Wannan abu ne mugun damunsu. Da sauri Fatima ta ɗauke shi zuwa asibiti. Duk da suka runkufa a kansa suna ƙoƙari akan Nasir ba kaɗan kaɗan ba, amma ina, kafin wani lokaci Nasir ya cika. Fatima kuka take tamkar za ta yi hauka. Riƙe ta aka yi. Bayan ta ɗan samu nutsuwa ne sannan ta kira Najeriya ta sanar da su cewa Allah ya masa rasuwa. Suka tafi Egypt dukansu da cuku-cukun da za su yi. Ba su samu fitowa da gawan Nasir ba sai da ya kwana 2 suka iso gida Najeriya. Ba da ɓata lokaci ba aka yi yadda ya kamata kamar yadda addini ya sharɗanta, aka kai shi makwancinsa. Bilyaminu da Fatima sun yi kuka tamkar babu gobe. Addu'a kawai Bilyaminu ya ce zai koma birnin Kebbi ya dawo saboda akwai abubuwan da yake so ya haɗa sannan ya dawo. Fatima ta ce ba damuwa, Allah kai ka lafiya. Amma Bilyaminu, baban Fatima ya ce ta koma gida ta yi ta kaba. Baban Nasir ya ce ba wani abu, ina roƙon arziki, ka bar ta ta zauna a ɗakinta, idan ya so bayan ta gama ta kaba sai ta koma gida. Baban Fatima ya ce shi ba zai yadda ba, ba abin da zai ce Fatima ta koma ko waye. Aka kira abbanta da kansa ya tambaye ta ta bi ta zaɓi inda take buƙata. Fatima ta ce za ta zauna a nan zuwa wani lokaci. Abban Nasir ya ji daɗin haka sosai. Abban Fatima ya ce to babu damuwa, Allah ya ji kan Nasir. A nan gida ta zauna, ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, wato mai two bedroom da flat aka bata ita da yara suna nan a zaune. Bayan wata ɗaya to ɗan bikin da ke tsakanin su Zainab da Zaharaddin dai, cikin dare Zainab take fama da kwarara amai, matsawa kawai ta. Shi kuma Zaharaddin bai yi tunanin kai ta asibiti ba, haka ya shirya ya tafi kasuwa. Bayan fitarsa ne kawai jikinta ya ki, dole ta rarrafo ta fito falo gun Amatullah. Ganin ta haka ne yasa ta tsorata, kuka kawai take yi. Take Amatullah ta kira yayanta, da ya ɗauka ta sanar da shi. Take kawai Ya ci gaba da harkokinsa, bai damu ba. Ganin bai da niyyar zuwa ne ta kira Hajiya ta sanar da ita. Ba ta bata lokaci ba ta kira Zaharaddin ta masa bayani. Yana gungune ya ɗauki motarsa ya tafi gida. Yana shiga a falo ya same su fuska a ɗaure tare da cewar, "Da Allah ki tashi mu tafi." Amatullah ta ɗauko mata hijabi suka je asibiti. Ya ɗebe ta kawai zuwa asibiti ba tare da wani abu ba. Suna zuwa direct doctor ya ce ya je a gwada ta. Nurse ne suka gama abin da za su yi, ta gani na satuttuka ciki ne a jikinta. Lokacin da doctor sanarwa Zaharaddin, Zaharaddin ya yi mamaki da jin wannan labari. A ganin yadda Zainab take ɗin nan ne wai har yanzu. Doctor riƙe su aka ba su gado, sannan aka mata ƙare ruwa. Sai ga Hajiya ta shigo a ladabce ya gaishe ta, sannan yau ba a gidan ya kwana ba. Bayan sun gaisa ne Hajiya take tambayar jikin Zainab, ya mata ya bata result ɗin, ya tashi ya fice ya bar wurin gaba ɗaya ran shi a ɓace. Hajiya na karanta murna sosai ta kira Abba ta sanar da shi. Ya yi murna tare da cewar yana zuwa domin ya gani. Hajiya ta ce wa Zaharaddin ya je gida ya ɗauko ruwan zafi. Kafin ya isa ta kira Amatu Rahman ta ce ta haɗa ruwan zafi zai zo ya ɗauka. Ta ce, "Hajiya, ya mai jikin?" "Ai jiki da sauƙi ma." Cikin murna ta ce, "Ciki ne da ita ai." Da murna da ɗauki ta ce, "Ciki Hajiya? Wallahi ko lallai ashe mun kusa samun yaro." Duk maganar da suke yi a kunnen Aisha ne. Da sauri ta koma ɗaki tana kuka tare da faɗin, "Na shiga uku." Ga Zaharaddin ya shigo da sallama. Aisha na kuka ne yasa ya ƙare so da sauri tambayar ta lafiya. Banza kawai ta yi da shi tare da tambayar Zaharaddin. Ya sa hannu zai rungume ta, da fushi ta ture shi kawai tana cewa, "Munafiki algungume, yau dai kam dubu ya cika." Yau ma dai haka abin yake, abin da kawai kake kenan, ba abin da zai kasance a haka sai dai irin wannan yanayi. Makashinka dama yana tare da kai. Wannan wani irin yanayi ne? Aisha, kin san da wa kike magana kuwa? Ni ne fa Zaharaddin ɗinki. Ƙwarai da gaske na sani, na sani, kai ne fa Zaharaddin ɗan akuya. Kafin ta ƙarisa ya ɗauke ta da wani wawan mari sai da ta ga wasu taurari. Sai lallai kuwa Allah ya isa min mugu kawai ɗan akuya an faɗa. Daga nan fa Zaharaddin ya hauta da duka ba kaɗan ba, inda ta yi ƙoƙarin gudu amma ina, abin ya ci tura, sai da ya mata shegen duka sauransa ya fita ya bata a kwance tana kuka. Inda nema ɗan Hamza na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah, nan zan tafi hutun rabin lokaci a cikin littafin Aure Ibada Ne. Littafi na 7, babi na 2 muke, amma saboda ƙarancin lokaci da kuma wani irin yanayi ga kuma halin da gwanata ta shiga, duk da dai tana wani yanayi, hakan ba zai sa in kasa ci gaba da labarin ba, amma sai na ɗan yi jimami na abin da aka mata tukunna kafin in ci gaba. Don haka nake cewa ku yi haƙuri, mu je zuwa a cikin littafi na 7, babi na 2. Labari yanzu aka soma, ta iya yiwuwa ya tsaya a 14 ko kuma 18 ko kuma 20. To ga mu nan dai, Maman Usman ta haɗa ni da babban aiki. Amma fa kafin nan yana da kyau mu lura da wani abu. Kai kai kai, ashe fa ba ɗan Hamza ba ne, masoyan Aisha da yawa a wannan labari. Na ga kowa a bayan ki yake Aisha. Amma kuma fa akwai lauje cikin naɗi, saboda Zaharaddin dai baya son ɓacin ran Aisha. Wannan dalili ne yasa ya kasa sanar mata magana aurensa. Ya faɗa mata bai taɓa saduwa da Zainab ba, to me yasa Aisha ta auri Nasir ta juya wa Zaharaddin baya lokacin da yake marmarinta? In kuma muka juya gefe guda, to me yasa iyayen Aisha suka ɓoye wa iyayen Zaharaddin matsalar rashin haihuwar Aisha? Sannan a gefe guda, me yasa iyayen Zaharaddin suka nuna wa Aisha halin ko in kula? Kai kai kai, masoya. Masoyan littafin Aure Ibada Ne da kuma magoya bayan Aisha. Sai dai in ce mu je zuwa mu kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman, wanda ya kasance sadaukarwa gare ku. Wannan page ɗin kam naku ne. Sai dai in ce Allah ya bar zumunci da ƙauna. Mu je zuwa don ganin yadda za ta kaya tsakanin Zainab da Aisha da kuma Zaharaddin. Gefe guda kuma rankatakaf da kuma masoya da kuma iyaye gaba ɗaya da masoya baki ɗaya. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. A huta lafiya. In mun dawo daga hutu rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 7, babi na 2. Zaharaddin yana fita kicin ya shiga inda ya ɗauki flas ya zuwa asibiti. Aisha da ta gaji da kukanta ta tashi ta shige toilet ta wanka haɗe da alwala, ta zo ta fara sallah. Lokacin an fara kira, tana idarwa ta hau gado ta kwanta tare da tunanin makomarta a gun iyayen Zaharaddin. Zaharaddin na koma asibiti daidai lokacin da Abba ya iso shigo ɗakin da Zainab take bacci. Hajiya na ganin Abba ya shigo ta miƙe tare da tura masa kujera ya zauna, sannan ya tambayi mai jiki. Hajiya sai take amsa masa, sannan ta miƙa masa result ɗin. Zaharaddin na gani Abba ya amshi result ɗin nan da sauri ya tashi ya bar ɗakin kawai yana murna kama shi baki har kunne tare da faɗin, "Kin ga ikon Allah ko Hajiya? Wallahi ko rabo kenan." Bude ido Zainab kenan ya sa shi shiru. Da sauri Hajiya ta ƙariso gun gadon haɗe da cewa, "Sannu, ya jikin naki?" "Na ji sauƙi." "Allah ya ƙara sauƙi. Kina buƙatar wani abu ne?" "A'a." "To shikenan." Ina shigowar su Amatullah ɗakin ne ya hana ta ƙarisawa. "Madam ɗin mu kenan, maman tagwaye, ya jiki?" Zainab mamakin yi maman tagwaye da Amatullah ta ce mata ne a zuciyarta take tambayar kanta, kar dai a ce ciki ne da ita, amma da Zaharaddin ya cuce ni idan ciki ne da ni. Abba da ke zaune ya ce, "Zainab, ya jikin naki?" "Da sauƙi Abba." "Allah ya ƙara sauƙi, na gode." Miƙewa Abba ya je gun son ɗinsa da ke zaune. Zaharaddin na ganin Abba ya miƙe tsaye tare da cewar, "Sannu da fitowa." "Na fito mai son. Ya mai jikin?" "Jiki da sauƙi Abba." "My son, me yasa tun da ka gabata da lafiya baka kawo ta asibiti ba har sai da Amatullah ta kira Hajiya ta zo ta ɗauke ta zuwa asibiti? Saboda Allah, in yar uwarka ce ta shiga wannan hali, me kake tunani? Na san dai ba za ka ji daɗi ba ko?" "Ni ban san ba ta da lafiya ba Abba." Wani irin magana kake ne my son? Ba a gidan ka kwana ba ne?" "A gidan na kwana mana Abba." "To ta yaya za ka ce baka san ba ta da lafiya ba?" "Ina nufin bayan fita na ne ciwon ya same ta." "To amma yanzu dai ai ka san tana da juna biyu ko?" Zaharaddin bai tanka ba ya ce, "Haba my son, kana ji na kuwa?" "Abba, ya maganar ɗin haka? Maganar kayan da muka yi da kai kuma, yaushe kayan za su zo?" Murmushi kawai Abba ya, saboda ya gano son ɗinsa kaucewa yake yi kawai. Idan ma har dai maganar ɗin ne, shikenan. Maganar kaya dai sun riga sun mun gama my son. Ganin hakan ne yasa Abba ya sake bai sake masa magana ba, sannan ya ce, "To zan koma kasuwa." "To Abba, sai na zo." Har wajen mota ya raka shi. Bayan tafiyarsa ne Zaharaddin ya samu guwa zauna tare da tunanin abin da ya sa ya ɗauki abin da ya sa da ke Aisha. To amma kuma me zai sa ba zai riƙe ta ba? Iyayensa ba ta zaga, wanda a ko a mafarki bai taɓa tunanin za ta yi haka ba. Kash, Allah sarki, da na sani da ban dake ta ba. Ko dai na koma gida yanzu ne na ba ta haƙuri? Kai, ba haka ba ne kuma, wani hanzari ba gudu ba. Kada ma ka je yanzu bata huce ba, garin haƙuri kuma ya zo wani faɗan ya sake tashi. Na san ba ma lallai ba ne ta saurare ni. Kash, to ni ma na yi saurin hannu da na dake ta, wallahi da ban yi ba. Gashi na barkin mota ta a ɗaki. Na san yanzu idan na je ɗauka, Hajiya za ta tambayi ina zani, ko dai na ce mata kasuwa zan je. Kuma idan na ce mata haka ne, na ce na bari har sai gobe, lallai kam ranar girkin ta, to ban san halin da take ciki ba. Zaharaddin na ƙarisa magana ya miƙe zuwa ɗaki. Hajiya na zaune kusa da Zainab. Ya shigo haɗe da cewar, "Ya jikin nata?" "Jiki da sauƙi." Da sauri kawai, "Har yanzu bacci take ne?" "Eh wallahi, amma dai doctor ya zo ya duba ta yanzu, ya ce komai normal ne." "To shikenan Hajiya, zan je na dawo. Inda abin da kuma ake buƙata shikenan." "To kai da kake da mara lafiya, ina kuma zaka?" "Hajiya, dawowar nan da nake ba wani abu, zan je in zuba kuɗi ne a kasuwa. Don haka ina buƙata, na mance na bar sa a buɗe, kuma duk abin da ake yi ina buƙatar in kula da wurin, kuma ban kai banki ba, shine zan je na ciro komai ɗin." "A to lallai kam ka hanzarta." Ɗaukokin motarsa kawai ta miƙa masa. "Idan ka fita sai ka turo min ƙaninka." Hajiya, duk su biyu fa suna nan a nan, me yasa ɗaya ba za ta koma gida ba? "A'a, babu komai.
Akwai Aisha ai a gida, ka hanzarta ka je, kuma da Allah ka sanarwa Aisha ko da ta waya ne Zainab na asibiti. Na ji abin da kawai ya ce kenan. Da sauri ya fice, a zuciyarsa yana cewa dama na yi haka ne domin kada ma wani ya san na je gidan, tunda dai ba a nan nake ba. Bayan ya sanarwa Amatullah ne sannan ya shige mota zuwa kasuwa, ya fakin a inda yake fakin na motarsa ba tare da ya shige komai ba, ya nemi keke napep ya hau zuwa gida. Yana shiga ɗakin Aisha ya ganta ya jinginu da ta jinginu da gado, ya zuba ya ganta ta zabga uban tagumi. Jikin Zaharaddin ya sanyi, bakin ƙofa ya tsaya tare da zuba mata ido. Aisha na ganin haka ta ɗago suka haɗa ido, tsaki kawai ta yi tare da juya masa baya. A sanye ya ƙariso gunta, a gabanta ya duka kama hannunta, cikin sanyin murya ya kira sunanta. Da sauri ta fisge hannunta, Zaharaddin ya sake riƙewa, ta fisge ta ja da baya. Ganin haka ne yasa Zaharaddin ya hau gadon, ita ma sai ta sauka daga gadon ta bar masa gadon. Still da Zaharaddin ya sake binta inda take yana ƙoƙari riƙe ta. An gaza shi ta yi ta faɗi, ya faɗi gasa, sannan ta sa takalmi ta fice daga ɗakin da gudu. Ya miƙe ya sha gabanta, duk inda ta kauce sai ya bi ta. Zaharaddin, ka bani hanya. Ba zan baki hanya ki fita ba. Zaharaddin, ka bani hanya ko kuma na ture ka. Wallahi Aisha babu inda za ki tafi, wallahi zan ture ka kuma. To shikenan, ko kashe ni zaki sai ke, ba zan tafi fita ba. Sai hawa ta yi tare da hannuwa bibbiyu ta sa ta ture shi. Hakan ne sa ya da ta ture shi ya faɗi, sannan ya juya ya sa ma ƙofar ki, yana tashi ya rufe ƙofa ya cire kin, ya ce to shikenan. Ya juya gun Aisha, ɗaukan ta yi tsaf, sannan ya hulle da ita, bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado, sai tsille tsalle take yi. Haka Aisha ta ƙi sauraron sa. Da Allah ki saurare ni mana Aisha. Na saurare ka ne maka me? Bayan da kai ka yi min ƙarya, yanzu kuma so kake kenan na saurare ka, ka sake rangaɗa min wata ƙaryar ko kuma me? Haba Aisha, wai me yasa kike min haka ne saboda Allah? Me ne miki? Me ne maka Zaharaddin? Kai yanzu baka ga abin da kai min bai sai ni? Me kuma ne miki Aisha? Da Allah ka tashi, ka tashi mini a jikina tun kafin me Aisha? Abin da kike tunani ba fa haka yake ba. Ba haka ba kamar yaya? Da bakin ka fa kace mini baka taɓa kwana a ɗakinta ba, kuma idan har na ganta da ciki to a ruwa ta sha. Oho, kenan kana so ka ce min ɗin yanzu ma a ruwa ta sha kenan? Ba a ruwa ta sha ba, amma wallahi sau ɗaya ne kawai hakan ya faru, bayan ma ban san yadda aka yi hakan ta faru ba. Wani zancen banza kenan, kuma zancen renin wayo. Haba Aisha, wani irin magana kike haka ne saboda Allah? Idan dai saboda Zainab ta samu ciki ne kike ta wannan yanayi, to zan sauya miki, na miki kuma bayani. Na rantse da Allah wadda ya halicce ni ba za ta sake samun ciki haka a gona ba. Aisha, kar fa ki manta ina son ki so ta har abada. Aisha, har gobe da jibi ban ga macen da ta kai ki a gona ba. Daɗin baki kenan irin naka. Ba ga Zainab ba har ciki ne gare ta, to menene wani abu? Oh my God, Zainab ɗin menene? Daga ita fa har abin da yake cikin ta wallahi ba gabana suke ba. Idan fa kin yadda Aisha, ke nake so, ke ce zaɓe na, tauraruwar da ke haska birnin zuciyata. A lokacin ne ta yi wani saunin murmushi tare da cewar Allah dai ya sa har zuci ne. Au, kenan baki yarda ba, ni ban ce ba. To shikenan, ki mace kawai, ki mace ɗin haka. Kin ga dai daga nan ya ja ta da wasa ya more lafiyarsa. Bayan ya sauko ne Aisha ta miƙe da sauri ya mai da ita ta kwanta, sannan ya fara mata tausa cewar gajiyar da ita da ya yi da kuma wani abu na gaɓoɓinta da yake bi yana mata, sannan yana bi a hankali saboda kada ta ji zafi, yana mata haɗe da wasa da ƙirjinta, sai faman dariya take. Suna haka ne suka ji ana nokin da sauri Hajiya haɗe da kiran Aisha. Da sauri Zaharaddin ya sauko daga kanta, hurga mata rigan jallabiyanta ta sa, sannan ta ɗauka, shi kuma ya gefe ya laɓe. Sai da ta sa riga tukunna ta je ta buɗe ƙofa ta yi mata sannu da dawowa. Yauwa sannu, ya gida? Lafiya lau, ya mai jikin? Jiki da sauƙi. Ashe ya sanar da ke? Wallahi ɗazu ya kira ne yake sanar da ni. Allah sarki, ai jikin ma da sauƙi. Ne ma na dawo na ɗaura wa abban ku abinci ne saboda na ga lokacin dawowarsa ya kusa, kuma gashi yamma ya haka ne. To ko dai na zo na taya ki aikin ne? A'a, ki bar shi kawai, ina da miya, tuwon kawai zan yi. To shikenan. Amma Aisha, sau da yawa na sha faɗa miki ke da ƴan na sha faɗa muku ke da ƴan uwanki, ba na so ku riƙa zama kai babu ɗan kwali saboda Allah. Idan sun yi a ce ba su, idan su an ce ba su yi aure ba, amma ke da ya kamata a ce kina musu faɗa, ke ma kina yi.
Hajiya, ki yi haƙuri, in Allah da zan gyara. Allah ya sa. Sannan ta shige. Hajiya na shigewa, Aisha ta mai da ƙofa ta rufe da ke. Zaharaddin ya jawo ta suka koma suka ɗora daga inda suka tsaya. Ƙarfe 6 ne ya sa Abba ya tashi daga kasuwa. Hakan ya bari yaran da ya bari a shago ne suna mai da kaya ciki har lokacin tashin su ya bai ga son ya dawo ba. Ya rabu da shi, ya ce zai dawo kasuwa ɗaukar wayarsa. Ya kira shi har 5 minutes call amma bai ga ya ɗaga ba. Ganin hakan ne yasa ya zo shagonsa ya duba. Kafin ya isa ya hango motarsa a fake gefe inda ya saba fakawa. Duk da haka sai da ya ƙarisa har ciki ya shiga, ya ga baya ciki, yake tambayar yaran shago ina ogansu. Da farko zai fita ya ce zai je gun matarsa a asibiti. Bayan ya dawo ne ya faka motar, ko shagon bai shiga ba ma ya hau keke napep, daga nan ne bai sake dawowa ba. To kila dai yana asibitin ɗin. Zaharaddin yana gida yana kiran Hajiya ta zo ta fita, sannan shi ma ya fita. Hajiya bata fita ba sai da ta ƙare aiki, sannan tsaf ta yi wanka ta fita. Hajiya na fita sai da ta yi nisa, sannan shi ma ya fita a gurguje, ya ɗauki motarsa yana zuwa kasuwa, ya bi ya saya wa Zainab ice cream da chocolate da gasasshen naman rago da kaza, ya ƙarisa asibiti. A daidai lokacin da ya isa ne aka drip ɗin da aka sa mata ya ƙare. Yana shigowa cire alluran, sannan ya sa hannu ya ɗago ta ya jingina ta da bango. Motsi kaɗan sai ya ce mata sannu. Dama shigowar Abba kenan. Ganin haka ne hakan ya sa Hajiya ta ce, ga abinci a zubo ma ne? A ake bari kawai, ga wani nan na kawo mata. Jawo ledar ya buɗe, naman kaza ya ɗauko ɗiba ya kai mata baki. Da sauri ta kau da kai. Hajiya ta ce, Zainab, ki ci abinci mana. Ba mu kai, ba na buƙatar haka fa, amma dai in kika haka ba zai ba. Zaharaddin ya nuna bai damu ba. Bayan ta gama ne kama ta ya kai ta toilet ya wanke mata jiki ta, sannan ya dawo da ita gado ya sa mata abin da ya kamata. Inda ya je wanke nasa ya dawo duba ta. Dube dubin da zai yi kenan yana gama, doctor ma ya zo duba ta, haɗe da dokokin a kada ta riƙa aiki mai ƙarfi, in dai so samu ne ko ruwa kada ta ɗiba, balle kuma maganar abinci. Hajiya ta ce wannan duk mai sauƙi ne, za a kiyaye. Ya rubuta musu magunguna ya fita. Yana fita Hajiya ta sanarwa Abba. Abba ce, to tunda abin ya zama haka mu tafi da ita zuwa gida kawai, idan cikin ya ƙarfi sai ta koma gidanta. Hajiya ta ce hakan ma yafi, kaga dama akwai extra room na kusa da Aisha, kaga sai su zauna tare, hakan ma zai fi. Zaharaddin kansa ya yi wani irin yanayi, ya ɗauke kansa ba tare da ya ji wani abu ba saboda jiri da ke ɗibanta ne. Yana zuwa kai ta mota a gaba ya ajiye ta. Su Amatullah suna gidan baya, Hajiya da Abba suna mota daban, suka nufi gidan. Suna isa gida ne ya miƙa wa Abba Amatullah, ya miƙa wa Amatullah, Abba ya miƙa wa Amatullah ki. Da sauri ta buɗe ɗaya ɗakin kusa da na Aisha. Da sallama Amatullah ta shiga. Aisha na jin sallama ta fito tare da tambayar mai jiki. Jiki da sauƙi, amma sallame su. Allah sarki. Aisha ta kasa ƙarisa magananta saboda yadda suka yi ido biyu da Zaharaddin yana ɗauke da Zainab tamkar jinjira. To fa jama'a, lallai kam yau ake yin ta. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 7, babi na 2. Kun gaje ta gansu. Kai kai kai, lallai badakalar da yake labarin Aure Ibada da yawa ne. Kai jama'a, lallai kam Aisha yar gata ce saboda majority mutanen nan na ga duk suna bayanta. To ni dai dan Hamza sai dai in ce kar ku ji komai masoyan Aisha. Ta iya yiwuwa ita ma inda rabo shekara mai zuwa ta samu ciki. Allah sarki. Ke kuwa Zainab, kada ki damu, ki share hawayenki ki bar kuka. Zaharaddin yana tare da Aisha, ke kuma kin kasance yar gata, yar lelen Hajiya da Abba, ga kuma bebinki. Su Aisha sai dai su hango. Allah sarki, labarin fa sai a hankali. Suna shiga ɗakin Zaharaddin ya ɗauke ya duka a kan gado, shimfiɗar da ita, ya rufe ta da bargon da ke gefe. Amatullah tana ajiye ledar ta fice daga ɗakin. Hajiya da Abba suka shigo suka ƙara duba ta sannan suka fita. Bayan sun fita ne Zaharaddin ya zo bakin katifa ya zauna. Zainab da ke kwance tana ta ce, zan sha ruwa, zan sha ruwa. Kar ki tashi ki je ki sha, yar buhun uba. Ki zauna ki gani, ni zan ɗauko miki ko. Dan Allah ka taimaka ka kawo mini. Ina gani kamar ruwan baya ɗakin ne shi yasa haka. Zaharaddin ya ƙarisa maganar haɗe da miƙewa ya je ya lalubo ta windo a hankali. Zainab ta laluba ta miƙa za ta ɗauko. Ba tare da Zaharaddin ya ankara ba kawai Zainab ta faɗi Saboda jirin da take ɗiban ta sa ihu tare da faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku." Ya juyo yana kallon ta haɗe da zaki zaki, ya zuba mata ido. Kukan da take yi ne bai yi tunanin dama haka ba. Ashe Hajiya ta ji ihun Zainab, da sauri ta turo ƙofar. Da sauri Zaharaddin ya kai hannu zai ɗaga ta, bai ma wani abu ba, ta ci gaba da ihu. Hajiya na salati tare da tafa hannu. Zaharaddin ne ya sa ya ɗaga ta zuwa bakin gado. Hajiya ke tambaya, "Garin yaya haka Zaharaddin na ɗaki ya bari ta faɗi?" "Ruwa na je ɗaukowa fa, shine kawai jiri ya ɗebe ni na faɗi." "To kai kana ina ne saboda Allah haka ya faru?" "Ni ban sanar da shi ba saboda na ga kamar ya gaji, ya gaji kuma aikin meye da zai gaji?" Murmushi kawai Zainab ta yi tare da wani abu. Hajiya ta ce, "Da Allah ki kiyaye." "To shi kenan, Hajiya." Hajiya na fita, Zaharaddin ya juya kan Zainab, "Makaryaciyar banza, me yasa baki faɗa wa Hajiya gaskiya ba? Kanka ake ji ai." Daga nan bata ƙara magana ba, kawai Zaharaddin ya bi ta da ido, ita ma ta zuba masa ido. Hajiya na fita daga ɗakin Aisha ta zo bakin ƙofa ta tsaya ta yi knocking, sannan ta shiga. Tana fitowa, "Aisha, ga mai gidan nan ya dawo, ki kai masa abinci." Kawai kaɗan ta kai saboda na san ba a wurin yake ba. "To shikenan, ki zo mu je ki amsa masa, ki kai masa inda ragowar na abbanku, kin ga daga nan ne ma sai ku gaisa da mijinki." To kawai ta ce ta bi Hajiya, duk da dai ranta bai so ba, amma babu yadda za ta yi. Kicin suka shiga, sai da ta je ta haɗa komai ta dawo ta miƙa wa Aisha. Amsa kawai ta tare da faman tana abubuwan da za ta yi a ƙasar zuciyarta, kuma tana tunanin da za ta je ɗakin Zainab ne. Bakin ƙofa ta tsaya ta yi knocking. Zaharaddin ya ce, "Waye, waye?" Miƙewa ya je buɗe ƙofar, sai kawai ta shige ba tare da ta yi magana ba ta ajiye, sannan ta juya ta fita. Da ido kawai Zainab ta bi ta. Shi ma Zaharaddin shiru ya bi ta da ido har ta shige ɗaki, sannan ya koma ɗaki. Yana shiga buɗe abincin ya yi, ya ga tuwo ne, ya sa ya zauna ya fara ci ba tare da yawa Zainab bismillah ba. Yana ci yana shaƙe, yana ci yana shaƙewa saboda miyar akwai, yana shaƙuwa saboda akwai yaji ba kaɗan ba, har da hawaye yana hakan ɗin. Hakan bai hana shi ci ba, sai da ya gama ya ɗauki ruwa ya sha, sai da ya gama rufewar idonsa da zai kawai. Zainab na ganin haka ta juya masa baya kamar bata san yana yi ba. Takaitacce daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 7, babi na biyu ma, alhamdulillah nan na kawo ƙarshen shi. Sai dai mu je zuwa a cikin babi na 3, littafi na 7, don jin yadda za ta kasance. Yana numfasawa ko numfashi bai ce, muguwar banza kawai. Ya zaro ragowar ruwan nan ya shanye. Ita ko Zainab bata tanka masa ba, ya miƙe shi ma bai ƙara bi ta kan abincin ba. Ita ma bai dame ta ba saboda abincin ba a gabanta yake ba, babu wanda ya tanka wani. Bayan ya gama ne kawai ta miƙe ta ɗauko ledar naman da ya shigo da shi ta fara ci. Ta ci kaɗan saboda ba daɗi da yake mata ba. Ta jawo ragowar ruwan nan za ta ɗora ga ledar magungunan ta ɗauka ta sha, sannan ta kwanta. Idan inda yake faɗo haka ya ta fara salloli, ta fara tunanin sallolin da ake binta. Allah sarki, ashe dai akwai na bacci a ciki. Tana sha kuwa bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai 12:30. Zaharaddin ya miƙe, tafiya yake, ya je buɗe ƙofa. Yana zuwa ɗakin Aisha. Aisha na bacci, ji kawai ta yi an faɗo jikinta. A birkice ta buɗe ido tana ƙoƙarin ihu, ya sa hannu rufe mata baki. Ganin Zaharaddin ne ya sa ta ja doguwar tsaki haɗe da ingije shi da gefe, ta sauka ta bar masa gadon, ta koma a ƙasa ta kwanta. Zaharaddin ya bi ta inda shi ma kwanta a bayan ta. Miƙewa ta yi ta bar gun ta koma gado, ya miƙe ya dawo gadon ya biyo ta. Haka suka ta yi har ƙarfe 3. Sannan duk juye-juyen da take yi ko ƙala bata ce masa ba. Ganin asuba ya zai yi ne yasa ya haƙura ya bar ɗakin. Yanda ya fita a sace haka ya dawo, a hankali yake tura ƙofar, yana shiga direct gado je hau ya kwanta. Zainab ta ce, "Oh, ka dawo ne? Me kika ce?" Na ce ka dawo ne? Bayi fa na je. Bayi ka je ko? Eh mana, maƙaryacin banza kawai. Waye maƙaryaci? Ka fi kowa sani ai. Abin da ya ce kenan, bai sake mata magana ba tun daga lokacin. Haka Zaharaddin yake a duk lokacin da zai fita, idanun Zainab biyu yana fita yana tana kallon sa, yana dawowa Zainab ba za ta nuna masa ya dame ta ba ma. Washe gari kuma ya koma ɗakin Aisha saboda yau ita ce dai da ofis. Yana idar da sallar asuba ya koma ɗakin Aisha, bai bari ma rana ta yi ba kamar yadda suke yi.
Lokacin da ya shiga ya ganta kawai tana kwance, ita ma tana ganin sa da sauri ta rufe idonta kamar mai bacci. Shi kanshi Zaharaddin ɗin ya ga abin da take, bai nuna hakan ya dame shi ba, gefe kawai ya samu ya kwanta ba tare da magana ba, saboda ya san ko da ya mata ma ba lallai ta amsa ba. Lokacin da zai wani abu da safe kuwa, a ɓangaren su Hajiya ya karya, saboda Hajiya babu abin da Aisha ta yi na breakfast. Da safe bayan ya tafi kasuwa ne Hajiya ta kira su dukan su biyu, ta haɗa su a falo, ta fara da Aisha: "Ga Zainab, ke ce babba, da Allah ku yi haƙuri da junan ku, dama kowa ya san ranar ɗaya da yake da girki, kin ga ba sai na ji wani dogon bayani ba. Ga kicin nan, duk mai girki sai ta shiga ta iya ta yi girkin ta. Kun ji bayani na?" Duk suka haɗa baki, "Mun ji. Dan Allah ina so ku kula, ba na so na ji wani cece ku ce tsakanin ku. Ke Aisha ke ce babba, ki yi haƙuri. Zainab kuma ke ce ƙarama ne, ban ce ki takale ta ba, kowa ya tsaya a matsayinsa, ba na son jin wani damuwa. Bayan haka, da Allah idan kun ga wani abu wanda ba daidai ba tsakanin ku ko kuma a gun mijinku, ku yi gaggawar ku sanar mini, ba na son damuwa. Insha Allahu za mu yi. To shikenan, Allah ya muku albarka, ya ba ku zaman haƙuri, amin." Sai da Hajiya ta miƙe, su ma suka miƙe, kowa kama kansa. Lokacin da Zaharaddin ya koma ɗakin Aisha, magana ma bai ƙara haɗa ta da shi ba, kowa ƙoƙarin wajensa kawai yake yi. Shi ma haka yana ƙoƙarin shawo kanta, amma har ina, har ta ƙare girki ya koma ɗakin Zainab, babu wani abu. Gashi kwanansa 2 a ɗakin Aisha, amma bai hana shi zuwa ɗakin ta cikin dare ba. Zainab na kallon sa ya fita, tun da ya je misalin ƙarfe 2 yake har gwiwa durƙusawa ya gwiwa bibbiyu, amma bai sa ta haƙura ba. Ganin hakan ne ba zai samu biyan buƙata ba, ya sa shi ya tashi ya fita zai koma ɗakin Zainab ya koma. Tana jin tafiyarsa, da sauri ta je bakin ƙofa ta tsaya. Zaharaddin na zuwa ya ga Zainab a bakin ƙofa a tsaye. "Lafiya, me kike a nan cikin dare? Daga ina kake? Wani irin tambayar renin wayo ne haka? Da Allah malama, ba ni hanya na shige." "Babu inda zaka shiga sai ka faɗa min daga inda kake. Mugu kawai, azzalumi mara tsoron Allah, mai satan kwana ya kai mota. Da waye kike ne kam?" "Da kai nake yi." "Me kika ce?" Na ce da kai nake yi. Kafin ta ƙarisa ya ɗauke ta da wani wawan mari. Ihu ta sa tare da wani irin yanayi, amma dai bata ba da hanya ba. Da yake dare ne tamkar a kunnen Hajiya da Abba, da sauri suka fito. Duk maganan da ake yi Aisha ma tana ji, tana leƙen su. Da sauri suka ƙariso tare da tambayar lafiya. Cikin rawar murya ce, "Babu komai." Bugewa kawai ta. Ganin yadda bakinsa yake rawa ne sa Hajiya ta tambayar Zainab cikin kuka. Zainab ta ce, "Hajiya, tunda na zo gidan nan, ko ranar girki na ne cikin dare yake tafiya ɗakin Aisha, ba zai dawo ba sai da asuba." Salati Hajiya ta yi tare da faɗin, "Zaharaddin, yau ashe ka lalace haka, ban sani ba. Saboda Allah, so kake kenan ka yi ta haifa mana shegu a gida, ka ɗauki girkin wata ka kai wa wata? To inda ake samun shegun kenan." "Hajiya, ba haka ba ne, sharri kawai Zainab za ta yi mai." "Kai mini shiru, munafukin Allah, tunda kai haka dama ka saba satan kwana, kuma Allah zai saka ma wadda duk ka saci kwananta ka kai ma wata." "Hajiya, yau ne fa kawai, yau ɗin nan, oho." Ai kafin ya ƙarisa, mari da ta ɗauke shi da shi ne. "Wallahi ka bani kunya Zaharaddin, wawan banza ce, tashi ka bani guri. Na yi da na sanin wannan lamarin." "Haba Hajiya, da Allah ki daina faɗan haka mana." Alhaji ne ya magana. Kafin ya ƙarisa Hajiya ta ƙara masa wani mari ta gefe guda, ta ce, "Wawan banza kawai, saboda kai ka kasancewa da iliminka bai amfane ka da komai ba. Saboda me? Saboda so zaka je ka hallakar da kanka, kana cikin masifa, algungumi kawai." Duk abin da Hajiya ke yi, Abba bai ce mata komai ba, ido ya zuba mata ta yayin da kuma yake kallon ɗan nasa. Dama Zainab na ganin Hajiya ta fara faɗa, kawai ta shige ɗakin. Ita kuwa Aisha tana ɗaki tana kallon su. Hajiya ta ce, "Idan baki fito daga ɗakin nan ba ko kika bari na shigo, sai na miki shegen duka a gidan nan." Aisha na jin haka da sauri ta koma ɗaki. "Ba za ki fito ba ne munafuka? Na san ba bacci kike ba." Shiru ta. Hakan yasa Hajiya ta fusata, zai zo ta tafi ɗakin Aisha da sauri. Abba ya riƙe ta yana faɗin, "Ina zaki? Da Allah ki bari mana zan je." "Alhaji, ka bari in fito da shegiyar yarinyar nan, ko ma menene, ta rena wa mutane hankali. Wawuya kawai mara lissafi." "A Hajiya, ke dai ki bari kawai, ki bar mu yar mutane da hukuncin kiwo ɗanki, abin da ya cancanta shine abin hukunta, ba ita ba." Ba tare da maganar ta ƙara maganar ba, kawai ta juya abinta za ta masa magana kenan, ta sake mangare shi da bayan hannu, ta bi shi ta mangare shi da bayan hannu. Ganin haka ne sa Abba ya ja ta suka yi ɗaki. Shi kuwa Zaharaddin ya kama yana nan a wurin, shi kuma ya shige ɗaki. Zaharaddin na shiga Ya sa wa ƙofa ke. Zainab na ganin shigowarsa ta juya baya kamar mai bacci. A daidai cinyar ta ya samu ya wani ɗaka mata mari ta birkice. To shikenan, algunguma munafukar banza, shikenan burinki ya cika, sai ki tashi. Me ne kuma saboda Allah? Abin da kika yi kenan. Wato dama duk wata shiga da fita da nake yi kin sani. Na sani mana, na sa maka ido ne, sai me? Shikenan, haka kika ce ko? Eh, haka na ce. Zainab, ban taɓa tsanar ki irin na yau ba a rayuwata. Na tsane ki, na tsane ki, ba na son ki, kuma ba na ƙaunar ganin ki. To sai me? Zaharaddin, maganar ka ya kai zuci kuwa? Da maganar ka ya kai zuci da na fi kowa murna da haka. Kamar yaya? Kamar yadda ka ɗauka. Ki kiyaye ni a rayuwa fa, ko kuma kai ka kiyaye ni ba. Kai da ba dan su Hajiya ba ma, ai da sai na yi maka abin da baka yi tsammani ba. Zaharaddin kenan. Su Hajiya menene? Su ne kawai a tunanina, babu abin da su Hajiya da Abba ba su yi mini ba. Sun yi magana su kaki. Wallahi ke kika faɗi haka. Kai dai kake yi, ina gaya maka ka kiyaye ni. Sannan duk wadda za ka da ka sani ba dai ni ba. In ka da ke ni za ka ja ma kanka. Ƙaramin tsaki tare da ƙara ƙwafa ya kwanta. Da safe kafin Abba ya fita kasuwa, ya san halin Hajiya, sai da ya mata faɗa sosai ko da wasa kada ta sake ta wa Aisha maganan jiya, haka ta rabu da ita. Ita ma Hajiya ba ta yi masa musu ba, da kanshi Zaharaddin ya rage satar kwana ba kamar da ba, amma fa har gobe ko da wasa baya sake wani abu. Bai sake tarayya da Zainab ba, ba abun da yake faruwa. Zainab ce dai da girki. Bayan ya gama cin abinci zai zo ya kwanciya, ta ce, Zaharaddin. Ya ce, mene? Ina so kawai na roƙe ka wani abu ne. Ba tare da ya kalle ta bai ce, ina jinki. Gida nake so na je, zan gaida su ummata. Babu inda za ki je, don Allah ka yi haƙuri. Sai me? Na faɗa miki ba za ki je ba. Zaharaddin ya ƙarasa magana tare da juya mata baya. Daga nan bata sake tanka masa ba, ta yi ƙyale shi. Da safe lokacin da Zainab ta shiga gaida Hajiya, dukan su dama suna shiga su gaishe ta. Bayan sun gaisa ne Zainab ta tashi. Hajiya ta ce, lafiya kuwa Zainab? Dama ina so ne ki sa baki don Allah ki yi wa Zaharaddin magana. Wani abu ne ya faru? Babu komai. To menene? Dama gida nake so na je na gaida su ummata, shine kawai dama. Eh, shine. To shikenan, ki je ki ƙarisa aiki, ki shirya, lokacin da kike buƙata zai kai ki gidan. To na gode. Cikin murna Zainab ta je ɗaki, tana gamawa daidai lokacin da ya shirin sai shigo. Ita ma ta haɗa komai sannan ta gama. Kafin ya fito ko Zainab ta je kicin ta haɗa duk abin da za ta yi na karyawa da ta san duk wani abin da ya kamata, wanda dama ta san ba lallai ne ma ya ci ba. Haka ta gama komai. Bayan ta wuce da abin breakfast ne take haɗawa, suna haɗa ido da Aisha, ta ce, ina kwana? Shiru ta bata amsa mata ba. Aisha, da ke fa nake, ina kwana? Lafiya lau. Aisha na faɗin haka kawai daga nan bata sake magana ba, ta juya baya abinta. Ita kuwa Zainab ta ci gaba da aikinta, tana gamawa ta kwashe ta yi ɗaki. Zaharaddin ya fito ɗaure da tawul kenan, gaban miro ya tsaya yana kallon kansa a madubi. Ta ajiye tiren nan a bayansa, ji kawai ya ta rungume sa a ta baya tare da cewa, bari na shafa wa mijina mai. Duk da dai ba tsayi ne da ita ba, amma bai hana ta kwanciya masa a baya ba, haɗe da kewaye shi da hannaye ta shige shi. Doguwar tsaki ya ja tare da cewar, idan baki sike ni ba zan ture ki ki faɗi. Jin hakan ne yasa ta ƙara lafewa a jikinsa. Ba da ke nake ba ne, da Allah kai haƙuri mana, haba dan Allah. To na ji, na gode mara kunya, ba na so. Zainab, ina da inda ba don cikin da ke jikinki ba ko ƙarisa maganar ka kawai za ka yi. Menene in ba don cikin ba? Duka zan miki a gidan nan ba kaɗan ba wallahi. Kin ƙure mini. Tsayawa ta yi tare da tokare ƙofa, inda ta ɗauki hannu ta riƙe ƙugu tana karkaɗa jiki tare da faɗin, to bismillah mana. Wai ma da wa kike ne tukunna Zainab? Da kai nake ne ko? Eh, da kai ɗin. Shikenan. Kika ce ai ko? Ai a guje bi ta tare da cewar, ki tsaya mana ki gani. Ta yi falo sannan ya dawo ciki. Tana fita kuwa ta fara gyara falo, sai da ta goge ko ina inda ya kamata, ta yi shara, ta zo ta shige. Zaharuddin da yake ya yi ra'ayin ce abincin sosai ya ci. Bayan ya gama ne ya je ɗakin Hajiya, zai mata sallama zai fita. Da sallama ya shiga, ya gama komai ne. Allah ba da sa'a, ya baku abin da kuke nema na alkhairi duniya da lahira, Allah ya muku albarka. Bayan ta gama masa addu'a ne ya miƙe. Yawwa Zaharaddin, da Allah ga Zainab nan, ka kai ta gida, in ka taso daga kasuwa sai ka zo ka ɗauke ta. Murya ƙasa ƙasa ya ce, shikenan, amma kuma kafin ku je ka ɗan sama mata abin tsaraba.
Na ji abin da ya ce kenan, ya fice da sauri. Ashe Aisha kenan, har yanzu fushi kike da ni ko? Shikenan, ba matsala. Tsaki kawai ta sake yi, ya wuce ta yi masa. Zan fita, sai na dawo. Kina da buƙatar wani abu ne? Bata sake juya ba, ya juya ya fice zuwa ɗakin Zainab, ya shiga ya tarar da ita ta shirya. To shikenan, algunguma munafukar banza. Ni kika haɗa, kika faɗa wa Hajiya kika haɗa da ita ko? Kin kyauta, ki tashi mu tafi. Ba tare da ta tanka ba ta ɗauki mayafi suka fita. Tana gaba yana ba har suka wuce ɗakin Aisha. Ya dawo da baya ya sallama. Tana zaune tana buga game a wayarta. Zainab ta ce, Aisha. Kai ta ɗaga amma bata yi magana ba. Zan tafi unguwa ne da mai gidan, ba zan dawo da wuri ba, shi yasa na ce dan Allah ki haƙuri, barin sanar da ke, kada ki ji shiru ba mu da ba. Juyawa kawai Zainab ta yi ba tare da ta tsaya jiran abin da Aisha za ta ce ba. A zuciya kawai Aisha bata san lokacin da ta kwaɗa wayarta a ƙasa ba saboda wani irin yanayi. Tarwatsewa ta yi, ƙwalla ne suka zubo mata, ta hau gado ta fara kuka. Zainab na fita ta shiga mota, Zaharaddin ya ja bakin ciki ya kama shi. Wani kanti ya je tsaya, bayan ya fakin ne ya fita zuwa kantin ya sayayya inda ya kamata da duk wasu abubuwa, sabulun wanka da cakulet da biskit da dai sauran abubuwa. Ya zo motar ya fita inda ya gama komai. Tsaraba ne na gani na faɗa. Da sauri kawai ta yi gaba da sauri ya ce, ai sai ki tsaya. Tsayawa ta yi ta jira shi, suka shiga gidan tare har falo suka gaisa, sannan suka zo suka rungume ta tare da faɗin oyoyo Anti Zainab. Tana murmushi Zaharaddin haka. Yar autarsu mai suna Maryam ta zo ta rungumi Zaharaddin, gani haka yasa ya ɗauke ta ya dawo cikin wayonta. Haka suka gama, aka sanarwa na Hulera ga Anti Zainab ta zo. Sai da ta sa hijabi ta zo suka gaisa. Zaharaddin ya miƙe bayan ta zauna ne, shi ma ya zauna a ladabce ya gaida ta tare da tambayar su Hajiya da Abba suna nan lafiya, sun ma sun ce a gaida ko. Ayya, muna amsawa. Miƙewa ta yi ta je ɗakin maman Zainab ta shaida mata zuwan su Zainab, sannan ta fita kicin ta kawo musu ruwa da jus. Haka ta gama komai. Shiru da ta je alamar Hajiya bata je gun su Zaharaddin ba ne, ta sake bin ta ɗaki. Daɗi na da ke yaya, wallahi sanyin jiki na faɗa miki siriki na ya zo, ki tashi ki fita ku gaisa mana, abin ya gagara. Ni fa wallahi duk kun bi kun dame ni wani siriki, da Allah ku bar ni na ƙare aiki na tukunna. Dan Allah ya ki tashi ki je sai ki da ki ƙarisa. Kiya fita daga idona, ki fita daga idona har sirikin naki shikenan. Mene wani abu? Da Allah ki haƙuri, abin ne dai da Allah na je na gano sirikin mana. Nana ƙarisa magana ne har ma da fisge zanin da Hajiya ke miƙewa, sannan ta fita. Hijabi kawai ta sa ta zo falo. Zaharaddin ne yake na ta ɗakinta. Tana isa Zaharaddin ya miƙe tare da miƙewa suka gaisa, sannan shi ma suka gaisa da Hajiya ta koma ɗaki. Shi ma ya miƙe ba tare da ya ce mata komai ba ya miƙe ya yi hanyar fita. Zainab na ganin haka da sauri ta bi shi a baya har bakin mota. Yana shiga mota ya tayar. Ganin zai tafi ne yasa ta ce, sweetie, wani lokaci za ka dawo? Ya banza da ita ya ja motar sai fice. Ita ma bai dame ta ba, dama ta san hakan din. Saboda haka ta juyo ta koma ciki. Ganin ya bar ledan ne yasa da sauri yasa ta tunanin ko dai mantuwa ya da shi. Hannu ta sa ta buɗe ta ga abubuwan da ya haɗo. Tana jin kaya ne ta shiga da su maman ɗakin mamanta ta gaishe ta, sannan ɗakin kallo ɗaya ta yi mata inda ta gano ciki ne da ita. Farfesun kayan ciki ta yi mata duk abin da ya kamata. Ta yana tambayar ta yadda zaman su yake a gidan su Hajiya. Nan dai Zainab ta faɗa ma innarta har da kuka, gashi gashi na fi Aisha kyautata masa, amma san baya bani kulawa, kullum cikin dare a ɗakin da yake baya hana shi maganar Aisha, ko a ɗaki na yake, abubuwa dai da dama har da ke. To idan ma da komai har da laifinki da baki magana. A'a, banda ni. To ai shikenan, ke duk rintsi duk wuya, duk abin da zai yi naki ido, kuma ko da ya miki abu ya ɓata miki rai, ki daure, banda yawan fushi, balle ya kai ga na gaba ya sani. Na gaya miki ki daure, kin ji? Na ji inna. To shikenan, kina dai ganin yadda muke da abban ku ko? Babu ruwanki da ita, ko da tana fushi ne ki banza da ita, ki kama mijinki, mijinki ne, babu kunya tsakaninki da shi, ko da fushi yake da ke. Don haka kada ki wani abu, ki rungumi mijinki ki ja shi, a haka ne za ki samu abin da kike so. Ki babu banda yawan musu tsakaninki da mijinki, ba na son haka saboda sabon Ubangiji ne. Na ji inna. Shikenan.
Ko da abinci na sa masa fa sai yayi ra'ayi yake ci. Kar wannan ya dame ki, kuma kar hakan ya sa wata rana ki kasa yi masa abincin, kin ji? Muna nan a cikin littafin Aure Ibada, littafi na 7, babi na 3, kuma babin ƙarshe. Yanzu za mu shiga shafin ƙarshe kenan. Haka suka gama, ta yi masa daɗi, ta yi mata nasihohi da dama da kyautatawa. Namiji da kika gan shi yana buƙatar kyautatawa da kulawa, balle ma matarsa tana masa abin kyautata, ya nuna mata baya bai ji daɗi ba har zuciyarsa. Don haka kar wannan ya dame ki. Kuma duk abin da nake faɗa miki, in kika yi aiki da shi zaki sha mamaki. Da wata rana da kanki zaki tambayi kanki, anya ko Zaharaddin ɗin da kika sani ne? Amma duk da haka ki yi tukunna zaki gani. To shikenan, ban da yawan kai ƙara gun uwarsa duk sanda take yi miki, wallahi wata rana raguwa zai yi, saboda soyayyar da za ta yi miki ba zai kai na ɗan da ta haifa ba. In kika yawaita kai ƙara, matsala zai zama miki. Don haka ki kula, tsakanin mata da miji sai Allah. Ina magungunar da na baki duk sun ƙare? To shikenan, zan baki wasu har ma su fi na da kyau. Ki kula da su, banda hakan ɗin ki kula da komai. Na gode. Aisha kuwa a can gida haka ta yi kuka har ta gaji, babu mai rarrashinta, da kanta ta rarrashi kanta, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta yi abin da za ta yi, ta kwashe wayar ɗin da ya fashe, ta buɗe wardrobe ta zuba, ta rufe. A haka ta ci gaba da zama, ko falo ba ta fita balle ɓangaren Hajiya. Abin duniya ya ishe ta, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji sanyi. Da yamma Zaharaddin yana tashi daga kasuwa biya ɗauke ta, a ƙofar gida ya tsaya, sannan ya ɗauki wayar sai ya danna nambanta. Zainab na gani da sauri ta ɗaga da sallama, to gani a ƙofar gida, in kin ga dama ki fito mu tafi. To gani zuwa. Zainab da ke waya jin za mu tafi shine ya dawo, tsayawa kawai ta yi, to bari mai aikin nan ta zo ta kira shi ya ci abinci mana in kin huta da girki. To kawai ta ce inna ma haka ta yi. Zaharaddin ya shigo cikin, bayan sun gaisa ne Zainab ta je kicin ta kawo masa abinci. Zainab tana haɗa komai. Extra room da ke gidan wadda babu kowa sai dai kusan kullum a gyare yake saboda baƙi. Ta je ta ɗauko masa abin da duk ake buƙata, gaba ɗaya suka shige ciki. Bakin katifa ya zauna, plate nan ta ɗauko ta zuba masa abinci inda aka yi komai. Bayan ya zauna ne, miyar kuka ne wadda ya ji naman rago da man shanu, ganin zai wanke hannu ne sa ta ɗauko ruwan ta zuba masa. Ya wanke, yana gamawa ko ya jawo hannu ba hannunsa ba tare da magana ba, sannan ya fara ci. Bai yi niyyar ci da yawa ba, amma da ya fara ci shi kansa bai san lokacin da ya ci da yawa ba. Yayi wani tunani a zuciyarsa ya ce, anya ma kuwa ban zama sirikin banza ba kuwa na zamani, buɗe ciki a gidan sirikai ne ta faman ɗirka abinci. Cire hannu kawai yayi ya wanke. Zainab da ke zaune da sauri ta kwashe kayan nan ta kai kicin. Bayan ta gama ne mayafinta, in ta ɗauko magunguna ta bata wadda ya rage, ta ce shikenan ki kula da su, ba damuwa, na gode inna. Sannan ta shiga ɗakin ya ɗauko wani abin da ya kamata. Tana toilet kuwa inna ta sa hannu a jakar ɗin, sai gashi ta ya fito ta. Lafiya, me ake nema a cikin jakata kuma? Abu nake duba. To bismillah. A bayan inna ta tsaya ta ga tana ganin ikon Allah, ta ɗauko mata magani da sauri ta riƙe mata hannu. Ina zaki kai mini? Zan bawa. Ina zaki kai min? Zubarwa zan yi mana. Me haka? Me zaki hana ki bata a naki? Habawa yaya, me ne dan Allah zaki bata wannan? Ba wannan ba ma, kin san yadda ta ƙare ne a na farko ma. To ni dai gaskiya ba zan yadda ba, dan mijina shi yake saya, ba ni ma sirikin nawa zan gyarawa. Gaskiya bai zai yiwu ba. Haka dai suka ta yi. A haka kawai nake sayan kana domin na gyara aure shine za a zo a ɗauki hannu. In na ta sa ta fisge tare da cewar ba ni da Allah, aurenta ya fi komai ai yanzu, ko ni dai na sainawa. Haka dai suka gama komai suka sa dariya gaba ɗaya. Inna ta kai wa Zainab ta mata komai, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da su, suka yi sallama. Ta fito, Zaharaddin ko miƙe suka fita, bai tanka mata ba, haka ita ma har suka isa. Aisha na jin an turo ƙofa ne sa ta kwanta kamar mai bacci, haka ya ƙariso zuwa wurin. Amma tun da kin yi bacci sai da safe. Sannan ta ya fita. Zainab na fita, Aisha ta buɗe ido haɗe da cewar munafuka. Shi ma Zaharaddin haka ta yi masa, ya yi magana har ya gaji bata yi wani abu ba. Zainab ma na ajiye mayafi ta je ta gaida Hajiya. Ta dawo lokacin Zaharaddin na toilet yana wanka, ba ta samu damar ɗaukan maganin da inna ta bata ta sha wanda za ta sha. Haka ta yi komai. Bayan ta sa kayan bacci ne ta kwanta, tana shiga ta yi wanka inda ta gama komai. Ita ma bata nuna abin da ya dame ta ba, na juya mata baya ta yi gaba da kwanciya. Washe gari ko da Aisha ta amshi girki, da ya dawo ɗakin da Zaharaddin ya iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya sha kanta, amma ta ƙi bashi Haka ga sha'awar da yake matuƙar damunsa don ya kusa kai bango, ƙyale ta kawai ya fita harkanta. Cikin dare ne da bacci ya gagara ya yi nisa da ita, Zaharaddin ya faɗa mata, ya faɗo mata a birgice, ta farka haɗe da ture shi, ya sauko daga kanta, ta miƙe ta sauka. Zaharaddin ya bi ta haka ya riƙe ta da ƙarfi. Zaharaddin, ka sake ni. Ba zan sake ki ba Aisha, ki tsaya mana ki je, mene kike mai haka ne? Ba zan iya jurewa ba fa, ko sau ɗaya ne. Tsaki kawai ta yi tare da fisge hannunta ta bargun. Babu irin roƙon da bai mata ba, ta ƙi yadda. Da safe da washe gari haka suka yi har yamma duk a banza. Ransa ya mugun ɓaci sosai, har baya son ganin Aisha a kusa da shi. Yana idar da asuba koma ɗakin Zainab. Ganinsa da ta yi a kusa da shi tun asuba ta san ba lafiya ba, saboda idan dai ita ke da girki to shi yana barin ɗakin ne tun da wuri. Amma hakan dai ta daure ba ta yi masa wani magana ba. Bayan sallar isha yake zuwa ɗakin ta in ita ce za ta karɓa. Gari na ƙara wayewa ta haɗa masa breakfast, yana karyawa fita kasuwa, ko sallama bai wa Aisha ba. Hakan Zainab ya ba ta damar ta rairayar mijinta. Da yamma yana dawowa kasuwa, hannu bibbiyu ta yi masa komai. Bayan ya gama ne kawai ta haɗa turarukanta da kayan abubuwa na bacci. Shi ma yana gama ya zo ya kwanta. Ya kwanta, amma shi kaɗai ya san abin da yake damunsa a zuciya saboda sha'awar da ke damunsa. Gashi bai san ta ina zai fara wa Zainab ba, kuma a gaskiya yau ba zai iya daurewa ba. Gashi saboda Aisha ne har ya kai wannan yanayi, kuma abin yana damun shi. To ta ina zan fara ne? Gashi yau kam dai na kai bango, amma bari na gani. Zainab, kin yi bacci ne? A'a. Lafiya, me ya faru? Babu komai. A yau ko Zaharaddin na jin haka sai ya yunƙuro zuwa kan fuskanta tare da faɗin, ke matsala ta da ke wannan bakin naki ya cika surutu da yawa, baya shan ya raɗa. Ganin yana ɗan ƙoƙarin abubuwa ne na ɗaukar mata hakan ɗin da abin da yake mata na ƙoƙarin ɗauke mata numfashi, ga fuskanta da yake ce, me haka ne? Ka sauka min a jiki mana. Da Allah ki tsaya mana, kina min wani abin da ba haka ba. Ya fara shafe ta haɗe da tsotsata, maganar ma sai da ya gagara. Haka ya tuɓe ta, shi ma tuɓe. Ganin zai shige ta ne yasa ta sa masa kuka tare da faɗin, dan Allah ka bari, akwai zafi. Tsaya mana malama ki ji, babu wani zafin da zaki ji, a hankali zan yi, kin ji? A haka kafin ta ƙara wani abu tuni ya shige ta, shi kansa ya rasa a wani duniya yake saboda ya kasa daidaita kansa. Kafin asuba Zaharaddin ya yi sai da ya kai wajen sau huɗu. Kowane round ɗinsa in yayi zai rungume Zainab a ƙirjinsa, yana jin daɗi a zuciyarsa tare da cewa ko don ita budurwa ce na same ta yasa haka take da wannan irin ni'ima, haka ko don dai wani irin yanayi ne haka ya kasance da ita, ko dai halittar ta ne haka yake. To a gaskiya kam na cuci kaina a baya. Da asuba ya tashi ya wanka ya fita masallaci, shi da Abba da yayunsa. Har suka dawo Zainab bata yi wanka ba balle sallah. Da kansa ya tashi ya kai ta yi mata wanka, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, ta miƙe za ta fita, sai ina zaki? Zan je na haɗa abin karyawa ne. Ki bar shi, zo ki kwanta ki huta kawai. Ta ce to, ta dawo ta kwanta. A haka bacci ya ɗauke shi, shi yasa yau ya makara bai fita da wuri ba. To da next day ma haka ya kasance, kwananta hana ta bacci yayi, daurewa kawai take. Sai dai da ya ƙure ta ne da safe da kansa yake haɗa musu ruwan wanka, ya rungume ta, ya je ya mata duk abin da ake. Zainab da kanta ta shirya, sannan ta je ta bashi breakfast. Yana gama ya miƙe ya tafi kasuwa. Tare suke fita zuwa ɗakin Aisha. Tana zaune a kan kujera. Zaharaddin ya shigo ya tsaya daga bakin ƙofa. Zainab ta ce, anti, kin tashi lafiya? Lafiya lau. Zaharaddin da ke tsaye ce, gimbiya ta kenan, Hajiya, Hajiya Kilishi, sarkin fushi da mulki. Dama zuwa ne na duba yadda kika kwana, tun da kina lafiya na tafi, sai na dawo. Aisha ta yi banza da shi. Zainab ta ce, Aisha, ana magana da ke. Wani kallon banza da ta yi mata ne yasa kawai ta juya. Zaharaddin na gani haka ya kamo hannun Zainab suka fita. Suna fita Aisha ta ce, lallai kam sai na yi maganin ki a gidan nan, inda ni kuma ɗan Hamza na tattara ko matsayina kafin ki yi maganinta, tunda na ga gwaninta wata wurin kanta yayi yawa. Nan nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen littafi na bakwai. Sai dai mu je zuwa a cikin littafi na gaba, wato littafi na takwas, nan jiya da za ta kaya tare suke, ku nema kawai.